Barkan ku, ma ina muku fatan alkhairi.
Hajiya Murja, na ganki kamar fuskanki ba a yanda na san da a yamutse, kuma kin shiga kallon damben nan, me ya faru ne?
Abin da ya faru da shine yau na je kallon dambe, kuma dambe da aka yi, dambe ya yi kyau bai min kyau ba. Saboda ni dai na fito, gaskiya dambe bai min kyau ba sosai, damben da aka buga na tsakanin Kudu da Ba'ari. So damben ɗan Yalo kenan ko? Da shi wa ma sunan shi? Da shi Damben Bahagon Rabi.
Rabe Bahagon Ebola. Rabe Bahagon Ebola.
Ok, Rabe ko?
Eh, Bahagon Ebola.
Bahagon Ebola yawa. So damben da suka yi akan shi ne gaskiya ban ji daɗi ba sosai.
To me ya faru?
Abin da nake so ne magana akan damben da aka yi, gaskiya na farko dai damben nan kamar dai ban ji daɗin sa ba, saboda masu ƙaddamar da saƙon
Alƙalan wasa.
Alƙalan wasa, yanda suka yi alƙalancin wasan nan gaskiya ban ji daɗin sa ba, saboda kowa ma dai ya gani wasan da aka yi shine shi dai ɗan Yalo da suka yi dambe shi da Rabi, ya kamata Rabi a ci shi aka bashi wasan na amma an baiwa ɗan Yalo. Abin da nake so mu yi shine akwai 'yan kallon dambe wanda suke zuwa da dama da wurare da dama. So a matsayina na wanda nake da a sarautar dambe, ina son dan Allah a rinƙa yi wa juna adalci akan kallon dambe, sabida wani zubi kar a bi son zuciya. Kaga yan zuwan wasan kallon dambe dai kun ga dai yawancin wasu jiki da jiki suke kansu shiga saboda a faranta musu rai su zo su ga wasa su ji daɗi. So amma idan har aka ce za a na rinka samun irin haka, ya kamata a duba, a rinka dubawa saboda dambe ta samu daidaituwa.
Hajiya Murja, kin ce an yi wa Rabe Bahagon Ebola ba daidai ba. Me kika hanga wanda kika ce wai ya kamata a ce an ba wa Rabe Bahagon Ebola kisa, bayan ke mace ba ke kike hura wasan nan ba, ba ki san tunda wasan nan kisa ne ko point, kuma damben su ana gani duka babu kisa, an yi amfani da point ne. To ba kya ganin kila tunda ke ba ke ce alƙaliyar wasa, kuma ke ce a cikin wasan nan akwai alƙalin wasa, referee kenan, akwai kuma masu rubuta point, kowanne daban-daban. Ba kya ganin tunda su da suke cikin wannan wasa su suka san me ya faru, su suka ga abin da ya faru, ke kina bayan fili bai san abin da ya faru ba?
Kai ka san in dai zahiri za a faɗa gaskiya, ba maganar son zuciya ba, kai ka san a duka, kai ka san Yalo ya anshi duka kuma babu kisa.
Yalo ya fi duka?
Yalo a masa duka. Duka ya karɓi duka. Kuma a point ya kamata a ce ba Yalo aka baiwa ba, Rabi aka baiwa point, amma an baiwa shi Yalo. Amma gaskiya mutane da dama ma a bayan fili, a bayan fagen dambe, masu kallo ba su ji daɗi ba. Kuma zahiri lallai kam point ɗin da aka baiwa Yalo ba point ɗin da ya kamata a bashi ba ne. Shi yasa ne magana akai.
Hajiya Murja, kin san wannan harka na wannan dambe ana ganin kamar harka ne wanda babu son kai, babu magu-magu, kawai cancanta ce take kai mutum matsayin da ya kai shi. To ba kya ganin ba wani magudi za wannan ba harka ne na magudi ba?
Eh, da cancanta, amma akan cancanta akwai yanda hannunka zai baka. Shi Rabi hannunsa ya basa, kuma inda ana maganar cancanta a wannan duka ba maganar son zuciya. Shi Rabi ya
Shi ne cancanta din da muke nufi shine idan hannunka wato kai ka fi yawan duka ko kai kisa ko kuma ka fi yawan point. Wato ka fi kwazo dai.
Yawa. Akwai To a kwadon ban yau kan shi dai ya fi Yalo kwazo. Zahiri. Abinda nake nufi kenan, ya fi Yalo kwazo zahiri, ya kamata shi ya kamata ba point ɗin.
Hajiya Murja, idan mun tambaye ki aka ce ki irga kiso, ki irga yawan dukan da kowa yayi, yaya ki irga yawan dukan?
Eh, ni ba zan A tsakanin ɗan Yalo da Rabe ba zai iya ƙirga yawan duka ba, amma a yawan duka kai ka san Rabe kan zahiri idan za mu yi magana.
Tsakanin ɗan Yalo da ɗan da
A cikin yan dambe ga sunan da dama ai an fito ma, ai yawanci wasu sun hatsala saboda haka. Sun fita waje kama a gama dambe.
Ba kya ganin mutane za su ce saboda ke ba kudiya ce ki za ki faɗi wannan maganin?
Ni ba kudiya ce, amma idan a kallon dambe ba ni da zaɓin ni ba kudiya ko ni ba ariya ko kuma ni ba wannan ne ɗaya wannan ma Gurmaɗa.
Gurmaɗa.
Dukkan su ina son su, kuma dukkan su idan supporting ya zo ina supporting ɗin su duka. Ba ni da zaɓi, amma ina son idan ba kude yayi a bashi, idan kuma shi ba are yayi a bashi, idan kuma shi Gurmaɗa yayi a bashi, saboda ka san ɗan kallo, abinda ɗan kallo yake so shi ya kamata a yi.
Hajiya Murja, da yawa ana ganin a kudu mutum ɗaya tsallake shine wato Ilele Shagon Garkon Mai Caji, kuma shi ma wannan ɓangaren ana ganin kamar an dan wasu suna cewa ɓangaren Gurma an dannewa Ali Bahagon Ali Kawoje. Me yasa baki magana kan Bahagon Ali Kawoje ba cewa an danne shi saboda an ga yafi dukan Ilele Shagon Garkon Mai Caji? Me yasa baki magana cika cewa a yanzu an danne, tunda kin ce an dan wannan duka naki ne, an danne Bahagon Ali Kawoje? Ai za a ga wannan zai ce Za a ce duk tunda wancan naki ne ya nasara, shi sa baki magana kansa ba. Shi ma kuma mutane suna ganin akwai maguɗi karara.
Eh to, kaga an ce abin da yake susan ka a rai shi zaka faɗa. Ni abin da ya susa a raina shi na faɗa.
Ai mutane za su ce saboda naki ne wini shi sa baki magana.
A'a, ba saboda haka ba ne.
To.
Kamar yadda na faɗa maka, abin da yake damun ka a rai shi kake faɗa. To abin da yake damuna a wannan damban shi ya ɓata min rai, shi yasa ne magana.
Amma kin tsaya kin kalli dambar Rabi ba shi Ilele Shagon Garkuwar da kuma Bahagon Alkawoje.
Gaskiya ban tsaya na kalla ba saboda Ban tsaya na kalla ba. Ni tunda aka yi damban yan yalo kawai ni na fita.
Wasu suna kallon wannan dambe dambe ne wanda wasu abin da yasa ake yawan buge su kila ko yawan rashin motsa jiki, wato training kenan. Wasu kuma ana ganin kila ko shan hayaki ne musu yawa shine ke kawo musu saurin gajiya.
Ni ina so in magana da 'yan dambe gaba ɗaya. Idan har kuna ji na, kuna saurara na, gaskiya baran ɓoye muku ba, 'yan dambe ya kamata ku gyara. Abin da yasa nake son ce ya kamata ku gyara, ka san shi ɗan dambe muna masu kallo suna biyan kuɗin su ne don su zo su ga biyan buƙata, ba zo su ga abin haushi su fita ba. Kana ɗan dambe, me zai haɗa ka da shaye-shaye in kana ɗan dambe? Na farko kenan. Kana ɗan dambe a matsayinka na matashi, kana dambe kana tashi, me zai haɗa ka da neman mata da bin mata? Kaga abu biyun nan su yake hana tashin namiji, kuma shi yake sa a buge namiji, yake sa a kada shi. Don duk yanda ka shigo da shirinka, idan ka ce zaka bi mace, to abubuwanka ba zai zauna a jiki ba. Idan kuma duk yanda kake ɗan dambe kana tashanka, idan ka ce zaka haɗa da shaye-shaye, ba za ka taɓa ji wani ko ina ba, because duk wanda yake shaye-shaye, kai ka san shaye-shaye bai da kyau. Kuma na farkon shi ka sha abin da ya fi ƙarfin kanka, ka shiga fili dole a buge ka. Kuma duk abin da ke jikinka kana takama da shi, idan ka ce zaka bi mace, kai ka san da ka shiga, kai ka san za a buge. Saboda mata sun kasu kashi kashi. Akwai wanda zaka haɗu da ita a dambe, idan ka shiga, kowane mace tana da, kowane mutum yana da destiny. Akwai wanda idan ka haɗu da shi, destiny ku idan ya zo ɗaya, zaka dinka kada masu. Amma idan ka haɗu da wata, destiny ta ba zai bai matching da naka ba, dole a kada kai. So dan Allah yan dambe, ina so muku gargaɗi, saboda ma most especially kaman kudawan mu, kamar yanzu gaba ma fa ina ga kila za a rasa dambe a kudu, saboda kudawa ma yanzu kaman gaba ɗaya ni a kudanci, ni ba kudiya ce, amma gaskiya kudawa kuna bani kunya, kuma ban ji daɗin abin da ke faruwa tsakanin mu da ku da 'yan kallo ba, saboda mu 'yan kallo ba ma jin daɗin abin da ke faruwa. Kuma gaskiya a matsayina na wanda ina cikin waɗanda suke cikin 'yan dambe, a kuma wanda ina da sarauta a cikin 'yan dambe, ya kamata in samu kudawa mu zauna mu yi magana sosai, saboda akwai alamun gargaɗi sosai da kudanci. Saboda idan muka sake muka zira ido ma kudawa, to gaba ma kila a rasa dambe. Saboda gaskiya idan kuka ce ba za ku rage irin ababen da ba sai na faɗa ba, to gaskiya ina jin sai an sake samun wasu matasa a yi training din, sai an sake training din wasu matasa.
Hajiya Murja Asokoro, na san na ji kin ce nan gaba za a nemi 'yan dambe ɓangaren kudu a rasa.
Correct.
Me kudu ɓangaren kudawa suke wanda ke ganin cewa lalacewa ta zo musu?
Lalacewa ta zo ma ɓangaren kudu, saboda ka duba duk ɗan kuɗin da ya fita zai shiga tsakiyar fili, babu abin da ke bin shi a baya sai kisa. Ba zai sai ya karɓi mana fansan kisan da yake a kasa ba, sai dai shi ya ƙara mana ninkin kisa. To ka gani ko ina maganar dambe a kudu? Saboda abin da ma ya ƙara tursasa ma raina ya ƙara ɓaci, saboda gaskiya a kudu yanzu kan idan, saboda yawancin kudu yanzu idan ka ce na farko, kamar yadda na faɗa, idan ka ce ba za ka bar shaye-shaye ba, to ba za ka rabu da kisa ba. Idan ka ce ba za ka rabu da harkar mata ba, ba za ka rabu da kisa ba. To dan Allah ina jan makudawa kunni, ina kuma ƙara muku gargaɗi. Ba wai ina sa ka dole ba, kuma ban tursasa su dole ba, amma ina son ka sani abin da kake yi shine dan kallo zai ji daɗi, abin da kake yi shine dan kallo shi ma zai samu daman ya maka alheri. Yaya dan kallo zai maka alheri ba kai abin da za maka alheri ba?
Hajiya Murja, abu na ƙarshe, wani kira zaki ga wannan damben gaba ɗaya?
To gaskiya abin da nake yi, nake so na yi magana akan wannan 'yan dambe, to dan Allah dai ina son mu rinƙa wa juna adalci. Saboda gaskiya 'yan kallo suna ƙorafi. Na farko kenan. Muna son duk wanda ya ci daidai da abin da ya ci a bashi sakamakonsa. Wanda bai ci ba a yi adalci, a duba, kar a ce dan an dubi idon wane za a bai ma wane a ce wane ne ya ci, ko kuma a dubi idon son wane a ce wane ne za a yi. To dan Allah ina son a rinƙa wa juna adalci gaskiya. Abin da nake so in magana a kansa kenan.
To Hajiya Murja Asokoro, muna godiya, Allah saka da alkhairi.